أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فهيئ لنا بالسلام وأدخلنا دارك دار السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bayan jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzon tsira alaihi abdullu salatu wa atammu taslim da gaisuwa irin ta addinin musulunci, muna ƙara godiya gare shi jalla fil'ula wadda ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Gwalan, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ba don komai ba sai don rako jagoranmu, shugaban malamai na jiha, Sheikh Musa Abdullahi Usman, domin wato tunatarwa da wa'azi da karantarwa da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce almarhuma Sheikh Ismaila Idris ya assasa, Allah ya ji kan malam. Malumanmu da suka gabata Allah ya yafe musu. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah da yake jagorantar wannan alkhairi, Allah ya ƙara masa imani da tsaro da kariya. Dukkan jagorori a mataki na ƙasa, jihohi, ƙananun hukumomi, rassa da anguwanni, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su dacewa da gudunmawa da nasarori a dukkan aikin da aka sanya a gaba na ci gaban addini. To alhamdulillahi, wannan rana Asabar ce da take da lissafin 26 ga watan uku, wata na Rabiu Awwal, ƙaurar manzon tsira daga Makka zuwa Madina shekara 1444, 22 kuma ga watan goma, miladiyar haihuwar Annabi Isa.
Ana raɗe raɗin bana shekara 2022. To alhamdulillahi, maluma sun gabata waɗanda ja akan tsayawa akan sunna da jajircewa a kai da bibiyan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, da tsayawa a yi umarni da kuma hannuwa abin da ya hana. Wanda wannan ita ce take tabbatar da cikakkiyar soyayya, yarda da imani, amincewa, kamawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya zamo mutum ya saba haka, bai yarda ba, bai amince ba, bai yi imani ba, bai sallama ba. To alhamdulillahi, shi addinin musulunci addini ne wadda ba a iya shi da wayewa, ba a yin sa da gogewa a rayuwa, ba a yin sa wato da daɗewa, bai taɓa sabuwa a gabatar da shi, dole sai an karanta. Shi yasa matakin farko da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wahayi, bai yi umarni da zakka ba, bai yi umarni da sallah ba, bai yi umarni da aiki ba, bai yi umarni da azumi ba, sai da ya fara da yin ilimi, domin sai an yi ilimi a san Allah din, sai an yi ilimi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi Allah ya bashi, sai an yi ilimi kafin a san yadda za a yi sallah, sai an yi ilimi kafin a san yadda za a yi zakka, sai an yi ilimi kafin a san yadda za a yi azumi, sai an yi ilimi kafin a san yadda za a yi aikin hajji, sai an yi ilimi kafin a san yadda za a yi zamantakewa, hudda tsakanin uba da ɗa, hudda tsakanin mata da miji, hudda tsakanin makoci da makoci, hudda ta kasuwanci, hudda ta rayuwa gaba ɗaya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yin karatu yadda ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe kallabin wannan sura ta Alaq da umarni da yin karatu. Ya ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana masa umarni da yin karatu, umarnin kuma bai tsayar da shi akan manzanmu ba, duk da mu, umarnin yana nufin ana faɗa masa don mu mu ɗau darasi. Da haka an koya masa karatu, wadda kafin a zo a koya masa bai iya ba, kuma karatu ba a samunsa da sauƙi sai an wahala. Sa'an nan karatun ya bayar da umarni na a yi karatu, duk abin da yake sunansa karatu a yi shi. Amma akwai wato karatun da yake wajibi kowa ya yi shi don wani baya na ibantan wani a kansa. Shine karatu na sanin Allah, karatu na sanin tauhidi, karatu na sanin yadda mutum zai gudanar da ibada. Akarmakumullahu, mutane yanzu sun sare wa duniya sanda, babu abin da aka sa a gaba sai neman kuɗi ta kowace irin hanya. Ba sa damuwa da ta wanne hanya kuɗin zai shigo, min halalin an min haram. Wannan ba ita ce damuwar mutane ba. Sanin addini kuwa, yadda za a bautata wa Allah, yanzu ita ma ba damuwar mutane ce ba. Idan aka sa darasi A masallaci, idan ka zo ka ga mutanen da suke zaune wajen sauraron darasin, abin zai baka takaici. Idan malami ya sanya lokaci na bayar da darasi, idan ka ga waɗanda za su ɗauko littattafansu su zo su san alola, su san sallah, abin zai baka takaici. Shauran mutanen ina suke? Suna nan harkar neman duniya, wadda kuma ba da ta samu sama da abin da Allah ya ɗiba maka za ka samu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gama yi wa kowannen mu tanadi da shiri. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqa mithla dhalik, thumma yakunu mudgha mithla dhalik, thumma yursalu alayhi al-malak fayunfakhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalima bikatabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Jama'a, tun kafin mu fito duniya, ranar da za a busa mana rai cikin mahaifar mahaifiyarmu, an rubuta adadin arzikin da za mu samu. Wannan kuma bai kore sabbuba na neman arziki ɗin. Ka tai ka nema shine dalilin ka samu, amma kar ka manta da abin da yake wajibi a kanka. Idan baka san Allah ba, yaya za ka yi ka kaɗaita shi wajen bauta? Shirka aba ce wacce Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, wadda duk ya sake mutuwa ta rufe da idansa yana kan shirka, to shi da aljanna abadan, har abada, faufau babu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yadda batu yake, lamarin shine duk wanda ya mutu yana shirka, ya taho wa Allah da shirka, to Allah ya haramta masa aljanna. Aljanna kwalele kwalelansa, banda shi a shiga aljanna. Ina ne makomarsa? Dama gida biyu ne. Fa inna hal jannatu abadan aw nar abada, ba guri na uku. Tunda ba zai je aljanna ba ko yana wuta. Ya zalunci kansa dan ya bautata wa wanda ba Allah ba, ya yi tarayya da Allah cikin ibada, kuma azzalimai ba su da mataimaki ranar tashin alkiyama. Shirka aba ce wacce ka yi karatun ma yaya ka kaya, balle kuma baka yi karatu ba, kuma in aka tafi wa Allah da ita ba aljanna. Wadda duk kuma ya rayu a duniyan nan ya tafi bai samu aljanna ba, wato labari ya lalace masa, wasa ya yi wuta, Allah ya sawaka. Da haka shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ɓuyanta a cikin mu ita shirka ya fi tafiyar baƙar tururuwa akan baƙin dutse cikin duhun dare. Shi yasa ya kwaɗaitar da mu da addu'a cewa Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'in na'lamu wa nastaghfiruka min shay'in la na'lamu. Wani yana karantarwa, malami ne na fikihu, yana koya wa almajirinsa wato yadda zai yi nafilfili cikin dare. Yace idan ka tashi ka karanta Fatiha sai ka samu sura yasira sai ka karanta. Wani malamin tauhidi yana kusa da shi ya ce kafarta billah, ya ce Modibo kayi aikin kafirci, wannan kalma taka ta warware nassin Qur'ani. Dan Allah madaukakin sarki ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Yace Allah ya ce lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za mu saukar maka da magana mai nauyi, ita ce Alqur'ani, kai kuma ka ce suratan yasira. Ina ma wato ka yi amfani da cewa wato khafifa kai, yace ina ma ka yi amfani da yasira ya zama mutabaqan liqaulihi ta'ala wa laqad yassarna alqur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
To idan ya zamo malami a filin bayar da ilimi ya samu irin wannan baraka, to ina kai da tun safe har yamma ka ina a cikin dumba. Gari na wayewa ka fita kana cikin dumba har kai da dawowa gari sai rana ta faɗi. Da daddare ka zo sai bacci, sanin farillan sallah da na alola babu, balle kai sallar yadda za ta amsa sunanta.
Azumi kawai kana kwaɓa shi ne, zakka ko kana yin ta yadda ka ga dama ne, Allah baya karɓa tunda da jahilci kake. Ya za ka yi aikin, kai ma ka je an lila ka a jirgi, ka je ka shinkafa ta mace. To ilimin nan bayan an nemi na sanin Allah da addini ta yadda za a yi mu'amala da mutane, duka musulunci ya karantar. To kuma tsaya ‘ya'yansu suka karanta addini, suka karanta, suka haddace alƙur'ani, suka san karatu na rayuwa, in aka samu wasu shekaru sai ka ga su ne manya a gari. Saboda mai? Saboda sun yi ilimi. Amma wadda kake ganin gashi sun tara tarin dukiya, ba su karanta addini ba, ba su karanta ilimin rayuwa ba, to in an jima sai ka gansu sun koma koma baya a cikin tsarin lamarin tafiyar gari. Da ba a yi sai da su, yanzu ko za a yi ma ba su san labarin ba. Saboda me? Saboda jahilci ya dunkufar da su. Sallah wacce matsalolinta sanin su wato zai wuya a gama shi a cikin ƙaramin lokaci, sai ka gama rayuwarka ma kana koyan yadda za ka yi sallar. Amma ka ƙi ka je ka koya, ka ƙi ka je ka ɗau littafi, ka je gaban malami ya karantar da kai, ka ƙi ka shiga makaranta a koya maka karatu. Kai kawai duniya ita ce a gabanka, ita ka sa wa gaba. Maganar ka san yadda za ka nemi duniyar ma ba ruwanka ba ne. Don haka ka cuci wancan a cikin hanyar nema, ka zalunci wancan a cikin hanyar nema, don wasu baka sani ba, wasu kun kuma ka yi da gangan. To baka sani ba, jahilci zai zama uzuri a wajen Allah? Ai in ka tambaya za ka sani. Sheikh Abdulrahman Al-Ahadar tagammadahu Allahu bi rahmati ya ce wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. In za ka yi tambaya game da addini, to ka tambayi maluma masana addini. In za ka yi tambaya game da noma, ka tambayi maluma masana noma. Idan baka taɓa noman shinkafa ba, yanzu aka zo aka baka guri musamman irin ta rani, to idan a nan gwalan ne kaga ba za ka wahala ba, sai ka nemo ina waɗanda dama sun daɗe a cikin aikin, sai su gwada maka yadda ake tsara dumba, ake abin nan. In wajen da ake buƙatan bohol ne, su ce to a tona bohol, wannan bohol kaza a faɗin gonan nan bohol ɗaya ba zai isa ba. Saboda me? Su masana ne a wajen. Nasin Qur'ani dama, Alqur'ani Allah ya ce fasalu ahla dhikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ku tambayi masana in kun kasance ba ku sani ba. Ta yadda za ka gane wato jahilci, in ka jahilci abu wato lamarin ba na wasa ba ne. Ɗazu direban motar mu ya koyar da mu wani ilimi. Idan muka zo fita a mota sai mun yi ta ya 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 mai ta ja ta ƙi buɗuwa. Da ya zo ya ce mana haka, he ka ja da ƙarfi sai ka abin, amma da ya zo ya nuna mana he muka ga abin mai sauƙi ne. Sai ka gane jahilci, in ka jahilci abu sai ya damar da kai. Abin da za ka yi cikin saƙon sai ka yi awa baka iya shi ba, saboda mai da jahilci. Kuma sallah ka yi ta da jahilci, to lalle in ka fuskanci Allah tare da ita ko za ka sha duka. Ka zamantakewan iyali, ka zamantakewa da iyayenka baka san haƙoƙinsu a kanka ba, to lalle ranar tashin alƙiyama da Allah ya ce mana rana ce da ya firrul mar'u min akhi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Me yasa Allah madaukakin sarki ya ce a wannan rana Waɗannan makusanta kowa zai riƙa gudun ɗan uwansa saboda ƙilan akwai haƙƙinsa da bai tsare ba. To bai neman sanin ba ma, balle ya sani, balle ya tsare. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon jurewa wajen neman sanin ka da sanin manzanka da sanin yadda za mu bautata maka. Kuma idan mun sani, Allah ka ba mu ikon bi da ɗa'a a gare ka, ka karɓa mana. Maluma da suka karantar da mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda za su biyo kuma waɗanda za su yi mana na tsakanin magariba da isha, Allah ka lankwanta alkhairi ga harsunan su, ka hana su kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Maiha.